Kai, watan dole ne ma Allah ya tsine ma 'yan siyasan ku a Najeriya. Eh, dole ne Allah ya tsine musu. Kuma wallahi ba ƙaramin tambayoyi za su amsa ba. Iya, ba ƙaramin tambayoyi 'yan siyasan ku za su amsa a Najeriya ba. Ku duba irin success ɗin da suka samu. Look at this grown-up men and women ɗin nan, old people. Ku duba yadda aka yi succeeding, aka mayar da su nuisance. Ta kan me? Ta kan siyasa. Saboda Allah. Ta kan siyasa. In kuka kalli mutanen na cikinsu, ban tsammana akwai wacce take da ko kuma wanda yake da less than 40, 50 years ba. Amma su kasa ganin me ke faruwa a ƙasar, su ce wai su a jira za su kawo hujjansu da yasa suke supporting rubbish, wai su suna tallata APC. Well, Nigerian kenan. Kowa is hungry. Wayannan duk ku kalle su, ku kalli yanayin su, kun san yunwa suke ji. You understand? Yunwa suke ji. Kuma ba wannan tsofaffin ba. Yara, manya, mata, maza sun yi succeeding na lalata rayuwar kowanne a cikin ku. They succeeded because you go on social media, idan ka kira politician out, wai dan ka yi magana ɗaya biyu akan wani politician, za ka ga wani zai fito ma media ɗan shekara 20, 20 da wani abu, wanda mates ɗinsa a nan garin already sun riga sun yi building career ɗinsu, sun setting career path ɗinsu, all thanks to a working government. Shi kuma in his 20s yana nan yana defending wanda kuma ya lalata mai rayuwa, kuma hakan zai yi defending ɗinsa har shi ma ya kai wannan age ɗin da mutanen nan suka kai. That's so pathetic. A kan idonmu mun fara ganin 'ya'yan wa'innan matsiyatan, wa'innan 'ya'yan akuyoyin da kuke kira 'yan siyasa. A kan idonmu mun fara ganin 'ya'yansu sun fara shiga offices, sun fara zama House of Reps, sun fara zama member na kaza, an fara ba su appointments, sun fara riƙe positions. Kai kuma da kake defending iyayensu kana nan, you don't even have a real job, baka da wani career path. Rayuwanka is messed up already. Kuma haka za ka zo ka girma ka zama kamar irin wa'innan tsofaffin. Wato, akwai mutanen da at one point in this life, ni in particular, I respected some people, na gansu, ah, wannan ina respecting wani kaza, ah, wani kaza, kaza, kaza. But da na fara yawo, har na ma bar Najeriya, like even before ma bar Najeriya da sauransu, da na fara shiga mutane, na fara gane wasu abubuwa, sai na yi understanding ba kowa ma za ka dinga respecting ba. To da na fara yawo, shiga duniya, je nan je can, da na fara ganin wasu abubuwa, sai na yi understanding you don't respect people like that. Actually, mutane suna earning respect ɗinsu ne. You don't just respect people like that. Akwai mutanen da we have made mistake respecting them, thinking they are people. Ba mu san cewar they are all nonsense, bunch of trash ba ne su. Ko don wani mukami da suka riƙe, ko don wani position ko wannan da suka tsaya suka riƙe da sauransu, we were respecting them, not knowing that they are so foolish. Ko don wani kuɗin da suka sato ne or whatever, We were respecting them. We were thinking they were people. We never knew cewar most of them, they are evil. They are foolish people. Saboda babu wanda ya fi zama foolish. Babu wa'inda suka fi zama foolish kamar 'yan siyasan ku a Najeriya. Kuna lalata ƙasar da kuke. Kuna lalata ta. Da hannunku kuna lalata ta a kullum, kuna lalata ƙasar nan. Sannan kuna kai naku 'ya'yan wasu ƙasashe, kuma kuna fita wasu ƙasashe su je su yi abubuwan da ya kamata ku gina a ƙasar nan, wacce in kuka kai wani stage you don't have to go anywhere. Ko da ma ba ku da wannan kuɗin, abin da kuka gina za ku yi amfani da shi. Amma saboda daƙiƙai ne, ban taɓa ganin daƙiƙai ba irin 'yan siyasa. Shi sa wani ya fito in yana cewa, "Ah, kai baka gwamnati, baka san me gwamnati ba." Me kake son ka gaya min da ban sani a gwamnati ba? Dabbancin da mutanen nan suke shine gwamnati? Come on now. Wannan jahilcin da suke shine kai kake kira gwamnati? I don't blame most of you da za ku fito kuna defending hauka. Saboda me? Da yawan ku ba ku taɓa testing menene ake kira government ba, menene ake kira wannan ka ce, "Ah, muna da gwamnati." Ba ku taɓa testing anything of such ba. So I will not even blame you. Shi sa some of you, sometimes I don't even argue. I'll see comment, iyaka in ɗirka ma ashar kawai, in ya so ma in yi blocking ɗinka, because ba zan iya fahimtar da kai komai ba. Saboda me? Baka taɓa enjoying wani abin da ake kira gwamnati ba. So I don't there is nothing I can prove to you. Nothing I can prove to you. Kuma abin da ke ƙara ban haushi, da ke ƙara ɓata min rai, akwai wa'inda fa su sun sani, har gida ma sun sani, amma wai su ne ma wai zai ga cewar idan yanzu ka ce musu su yi comparing rayuwa na a da can lokacin da suka sani na Najeriya da rayuwa na na yanzu, su za su iya gaya ma cewar kai ya yi improving fa, ya yi kaza fa, a gaskiya alhamdulillah, kaza kaza. Amma kuma same ni din da na improving, in na gaya musu cewar ga problem din da ke Najeriya, ga wasu suna son ma su yi argument da kai, suna son su yi musu da kai. Ni da na fito daga same system ɗin da kai har yanzu kana cikinta, kuma kaga irin success ɗin da na yi attaining a rayuwa, amma wai ina faɗa ma wani abu cewar gashi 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 ga abin da mutanen nan suke yi ba daidai ba, wai kuma kana son kai arguing da ni. So for that reason, akwai mutane da yawa wanda I won't argue with them. Kawai zan kalli life ɗinka ne, sai in yi comparing da lokacin da ni da kai maybe muke irin wannan life ɗin, sai in gani na samu amsa na. I don't need any other answer. Saboda Allah, kalli tsofaffin mutane. Kuma wa'innan fa suna da yara, suna da yan uwa, suna da iyalai. Masu mata suna da mata, masu maza miji a gida suna da mijinsu a gida. Amma kalli abin da suke. Same people da za su lalata muku rayuwa. Kun san wani abin da APC ta yi succeeding ne? APC ta yi succeeding a wajen exposing yadda mutane suke a Najeriya. APC ta yi succeeding, ta samu nasara akan wannan abin sosai. Kuma kun san me abin? Waton akwai abin da nake faɗi kullum, in ce mutane a Najeriya ba wai suna ƙin musgunawa da ake musu bane, ba wai suna ƙin oppression ba, ba sa ƙin sa. Kawai suna ƙin sani a lokacin da they are not benefiting from it. Amma muddin suka samu suna benefiting from system din, maybe suna samun kuɗi da system din, wallahi za su yabi system din. Sai ya ji mutum yana cewa, "Ah, ai inda mutum yake samu ne." Like, what the fuck? What do you mean? Then how do you want the country to work idan interest ɗinka ne kawai? Kuma 'yan siyasa sun sa muku wani irin magana, su ce a siyasa babu permanent enemy, sai dai babu permanent friend, babu permanent enemy, sai dai permanent interest. Watan interest ɗinka kawai shine ka je ka shiga a yi satan da kai a baka. That is the interest. Any other interest is fucked, is rubbish. Interest ɗin kenan a je a sata, kai ma a baka naka. Shi yasa kuka ga cewar wa'innan mutanen za su tallata koma menene, tunda wanda ya kawo su, Abu Jahil, wanda ya kawo su, ai an sata an bashi ne, shi ma ya yagan musu, yanzu su zai ci gaba da aiki.
Kuma ina ƙara faɗa muku, ko kun zaɓi Tinubu ko ba ku zaɓe shi ba, ko kun tallata shi ko ba ku tallata shi ba, Tinubu already ya riga ya perfecting yadda zai yi ya koma Aso Rock. Ba zaɓen ku za ta mayar da shi wurin nan ba. Is not even depending akan zaɓen ku. Wannan abubuwan da ake duk formalities ne. Ni abin da nake jira shine idan ya mayar da kanshi, sai mu ga reaction ɗinku, me za ku yi akai. Eh, shi ni nake jira, saboda shi in his head 2015, sorry, 2031 sai ya kai ta. Eh, sai ya kai ta 2031 ɗin nan. Amma ba ku yi wasa ba ya ce yana so, dan na fara jin suna magana ne za su mai da shi waye waye, like abin ne abin ban dariya, like, oh Lord. Hi. I don't even know what to say. I don't know what to say. But ni ina jiran reaction ɗin mutane ne because it's too much. It's too much with all what is going on. With all what is going on. Allah da ya kiyaye.